Auren Dole, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Dalhat ya ce, "Oh, dama abin da kuke yi kenan in an tura ku karatu, kuna soyayya?" Jidda ta ce, "Allah yaya, ba soyayya muke yi ba." Dalhat ya ce, "Rufe min baki kafin in fasa shi." Jidda ta ja bakinta ta yi shiru. Ya dawo kan Huda ya ce, "Duk da ba son ki nake yi ba, ba zan ɗauki shashanci ba. Wallahi na kuma ganin ki da wani, ranki zai ɓace." Huda ta goge ƙwallar da ya zubo mata ta ce, "Da kake cewa ba ka so na, ni ma ai ba son ka nake yi ba. Kuma duk wanda ya ce yana so na, sai na kula shi." Mari ya kai mata, ji kake tas. Riƙe gurin ta yi, ta ɗago za ta yi magana ya ƙara mata a ɗayan kuncin. Sai da ta ga wani haske kamar wuta, ta fashe da kuka ta tashi ta nufi hanyar fita. Jidda ta tashi za ta bi ta, Dalhat ya hana ta. Hakanan ta koma ta zauna ba don ranta ya so ba. Huda kuwa tana fita compound ɗin gidan, idonta ya kai gurin wani ƙaton ƙarfe. Da gudu ta je ta ɗauki ƙarfen, tana waigowa ta gan shi a ƙofa ya harɗe hannunsa a ƙirji yana kallon ikon Allah. Daidai time ɗin da ta juya da gudu, daidai Ummi da Yaya Shahid suka shigo gidan. Da sauri Yaya Shahid ya bi bayan Huda, ita kuma ganin Yaya Shahid ya biyo ta, ta ƙara yin gudu, shi ma ya ƙara da gudu. Ummi kuwa sai zabga salati take yi, tana kiran Huda, ita kuma Huda ina, hankalinta ya tafi. Tana zuwa ta ɗaga ƙarfen ne Yaya Shahid ya riƙe, yana ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina, ya kasa. Yaya Dalhat ya ce, "Bar ta kawai, marar kunyar ƙarya, ƙarya kawai take." Shi ma yayi ya kasa. Kowa na mamakin irin ƙarfinta. Haka ita ko Huda ba abin da take sai kuka, ta ƙi kula kowa, duk cikinsu sun rasa yadda za su yi da ita. Ummi ta hau faɗa, wai me Yaya Dalhat ya yi mata haka? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Jidda ta ce, "Ummi, anya Huda ba aljanu ne da ita ba?" Sai a lokacin Huda ta buɗe ido ta ce, "Ƙalau nake, ba ni da komi." Yaya Shahid ya ce, "Saki ƙarfen nan Huda." Ta ce, "Ba zan saki ba." Mari ya ɗauke ta da shi, ba shiri ta saki ta je ta runguma Ummi tana kuka. Ta ce, "Ummi, wallahi Yaya Dalhat bai so na. Allah idan aka ɗaura min aure da shi, kashe ni zai yi." Hawaye duk ya ɓata mata fuska. Ummi ta goge mata fuska, sannan ta ce, "Shahid, ku biyo ni falo." Ta riƙe hannun Huda suka shiga. Kowa ya zauna shiru falon yayi. Ba ka jin komai sai sheshshekar kukan Huda. Ummi ta fara magana cikin ɓacin rai ta ce, "Shahid da kai Dalhat, duk wanda ya kuskura ya ƙara taɓa Huda, wallahi sai ranshi ya ɓaci. Kuna girma ba ku san kun girma ba?" Dalhat ya ce, "Ummi, wallahi ke so su raina mu." Ummi ta ce, "Yi wa mutane shiru, ku tashi ku bani wuri." Huda ta yi musu gwalo, sun ji haushi, amma ba yadda suka iya. Hakanan suka fice. Ummi ta yi ta lallashin Huda har ta yi shiru, sai dai fuskarta sun kumbura. Ta ce, "Ummi, zan tafi gida." Jidda ta taso suka fita tare. A gate suka haɗu da Yaya Dalhat, ya tare su ya ce, "Ke, bar ganin kina gaban Ummi, wallahi kika shigo hannuna sai kin gane kurenki. Ke kuma Jidda, bari Alhaji ya dawo, ke ma aure za a yi miki, kowa ya huta. Marasa kunyar yara kawai." Wucewa suka yi ba wanda ya ce masa komi. Shi ko gida ya koma ya haɗa kayansa zai koma wurin aiki. Dama ya saba tafiyar dare. Yana gama haɗa kayansa ya fito ya nufi ɗakin Ummi. Ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Ummi, yau insha Allah zan koma wurin aiki." Ba yabo ba fallasa ta ce, "Allah ya tsare." Dalhat ya ce, "Amin." Sannan ta ce, "Ina fatan ka sallami amarya da ƙawayenta." Ya ce, "A'a Ummi, sai na dawo ranar Alhamis. Kuma ma ai ba su ce suna buƙatar wani abu ba." Ummi ta ɓata fuska ta ce, "Oh, sai sun tambaya?" Ta yi kwafa. Dalhat ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, bari in je banki in dawo." Bata dai ce komi ba har ya fita. Yana fita ya ci karo da Abu a waje, ya duƙa ya gaishe shi. Abu ya ce, "Dalhat, wai yaushe za ka koma ne?" Dalhat ya ce, "Yau insha Allah." Abu ya ce, "Amma shi ne har yanzu baka fara shiri ba? Ka fi so ka yi tafiyar dare ko?" Dalhat ya sosa ƙeya ya ce, "Na shirya. Ummi ce ta ce wai sai na sallami su Jidda. Shi ne zan je banki in dawo sai in tafi."
Abu ya ce, "Kai, wannan Ummin taku akwai rigima." Dalhat dai murmushi ya yi bai ce komai ba. Abu ya ce, "Kada ka damu, ni zan ba da." Sannan ya ce, "Ummin ku ta ce a nan za ku zauna. Zan sa a gyara muku part ɗin can da ba kowa." Dalhat ya ce, "Abu, don Allah ka roƙar min ita ta bar ni in tafi da ita Zaria kafin in gama gidana." Abu ya ce, "Ka yi haƙuri Dalhat, ka bi maganar mahaifiyarka. Na ɗan lokaci ne kaɗan." Dalhat ya yi wa mahaifinsa godiya tare da yi masa sallama. Abu ya yi masa fatan alkhairi. Dalhat ya koma ciki ya ɗauko jakarsa ya saka a mota. Ya je ya yi wa Ummi sallama. "Allah ya tsare kawai," ta ce a sanyaye. Ya fita. Gidan su Huda ya shiga, ya yi wa su Hajiya da Alhaji sallama. Cikin kulawa suka yi masa Allah ya tsare hanya. Ya ji daɗin haka. Ya fito ya ɗauki hanyar Zaria. An kai akwati dozin kaya na gani na faɗa. Gaskiya kaya sun burge kowa, amma banda amarya. Wanda tunanin irin zaman da za su yi a gidan, wanda baya son ta bata son shi. Amarya ta sha gyara sosai, kaman ka taɓa jini ya fito. Ga ƙamshi mai daɗi da take yi. Yau Juma'a, kuma yau ne za a yi walima. Amarya Huda na kwance a ɗaki, ba abin da take sai kuka. Jidda ta shigo ɗakin ta ganta a cikin wannan hali. Jidda ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Haba sis, don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Kin ga fa ga ƙawayenmu can da 'yan school ɗinmu a falo." Huda ta kalle ta, kallo irin na tuhuma ta ce, "A iya sani na, ba mu yi gayyata ba." Jidda ta ce, "Eh, Hajiya ce ta ce in gayyato su." Huda ta yi kwafa ta ce, "Daidai ne." Jidda ta ce, "Yanzu dai ki yi haƙuri, ki tashi ki yi wanka, ga mai kwalliya can tana jiran ki." Huda ta ce, "Ba wankan da zan yi, malama ki tashi ki bani wuri. Ni na kula ma farin ciki kike yi." Ta yi tsaki ta juya baya. Jidda ta yi juyin duniya fir Huda ta ƙi tashi. Haka nan ta haƙura ta tashi ta fita wurin Anty Asiya. Ta je, ƙanwar Hajiya ta faɗa mata. Huda fa ta tuɓure ta ce ba za ta yi wanka ba. Ga shi lokaci na ta tafiya. Anty Asiya ta fusata, dama ita akwai ta da faɗa. Ɗakin suka je, yadda Jidda ta bar ta haka suka same ta. Anty Asiya ta maka mata duka a baya, ta juyo da niyyar masifa. Ta yi tozali da Anty Asiya. Jidda kuma na bayanta. Huda ta ɓata rai. Anty Asiya ta ce, "Tashi ki shiga wanka." Ba damar musu, don ta san Anty Asiya sarai. Tashi ta yi tana ƙunƙuni ta shige toilet. Jidda kuma ta je ta kira mai kwalliya. Bata jima ba ta fito daga wankan. Anty Asiya na zaune a bakin gado. Ga Jidda da mai kwalliya. Jidda kuma ta miƙa mata kayan da za ta sa. Toilet ta koma ta saka kayan ta fito. Tana tura baki. Mai kwalliya ta tsantsara ma amarya kwalliya na gani na faɗa. Sannan aka yi wa Jidda. Dalhat kuwa bai shigo Bauchi ba sai bayan sallar Juma'a. Amarya kuwa da ƙyar aka samu ta tsaya aka yi mata kwalliya. Gashi ta yi kyau sosai kaman ba ita ba. In ba wanda ya santa sosai ba ba za ka gane ta ba. Dalhat kuwa yana shiga part ɗinsa ya nufa, saboda cika da gidan ya yi. Wanka ya fara yi ya ɗan kwanta don ya huta. Bai san time ɗin da bacci ya ɗauke shi ba. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 6 na yamma. Lokacin ne kuma amarya da ƙawayenta suka dawo daga wurin walima. Huda na tsaye ita da wani course mate ɗinsu da ya zo taya su murna shi da abokinsa. Jidda da ƙawayensu kuwa gida suka shige. Huda ta gaishe su, Adam ya ce, "Amarya, sai muka ji labarin aurenki. Gaskiya mun ji mamaki, saboda yadda muka ga ba kya kula kowa a school, duk da irin tarin masoyan da kike da shi. Shi ko waye wannan mai sa'ar?" Murmushi Huda ta yi. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido da Dalhat. Ya harɗe hannayensa, ƙananan kaya ne a jikinsa, fuskar nan murtuk. Kawar da kanta ta yi, suka ci gaba da hiransu. Ba su yi aune ba kawai sai ganin mutum suka yi a gabansu. Adam ya miƙa masa hannu. Dalhat ya maida hannu, fuskar nan a ɗaure. Ya fisgo ta da ƙarfi yana janta, tana turjewa. Cikin gida ya shige da ita. Part ɗinsa ya rufe da key, ya sa key ɗin a aljihu. Huda kuwa ta cika ta yi dam.
Jira take yi kawai ta fashe. Idonta ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Dalla malam, ka buɗe wa mutane ƙofa. Ni ba 'yar iska ba ce da za ka kawo ni ɗaki ka kulle." Murmushi ya yi ya matso kusa da ita har suna iya jiyo numfashin juna. Ɗalhat ya ce, "Ke ba 'yar iska ba ce. Sai waye?" Huda ta yi shiru. Daka mata tsawa ya yi har sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Tuni hawaye suka wanke mata fuska. Ya ci gaba da cewa, "Su waye na ganki da su a waje, bayan kin san ke matar wani ce? Wannan shi ne iskanci, kuma wallahi duk randa kika shigo hannuna za ki gane kurenki. Duk da kin ce ƙashina bai gama ƙwari ba." Huda dai shiru ta yi bata ƙara cewa komi ba har ya gama, sai dai idonta ya kaɗa ya yi jawur kamar jan gauta saboda ɓacin rai. Wannan shi ne a dake ka a hana ka kuka. A can gida kuwa, Jidda ta ji Huda shiru, ta fito waje bata ga kowa ba, gashi magariba ta kusa, ƙawayensa har sun gaji da jira. Jidda ne ta sallame su. Jidda na zaune ta yi tagumi, tana tunanin ta ina Huda za ta ɓullo. Safiya ce ta shigo ɗakin, 'yar wan Hajiya ce, sa'ar su Huda ne. Ta ce, "Jidda, wai ina amarya ne? Su mama na neman ta." Jidda ta ce, "Wallahi tunda muka dawo daga wurin walima, ta tsaya suna gaisawa da mazan classmate ɗinmu, na ji ta shiru. Ko da na leƙa ban ganta ba." Safiya ta ce, "To fa, to kin kira wayarta?" Jidda ta ce, "A'a, bari in kira ta." Ta ɗauki wayarta ta yi dialing number, ya ƙi shiga, har suka gaji da kira. Jidda ta ce, "Mun shiga uku. Allah ya sa dai ba guduwa ta yi ba." Safiya ta ce, "Haba dai, mu shiga gidanku mana mu gani ko tana can." Jidda ta ce, "Anya kuwa?" Safiya ta ce, "Mu dai duba." Jidda ta ce, "To mu je." Huda kuwa yana buɗe ƙofa ta fito a guje tana sauri ta koma, kada wani ya ganta. Ji ta yi an riƙe hannunta. Anty Hanifa ce ta ce, "Amarya, daga ina haka?" Huda dai bata ce komai ba. Anty Hanifa ta ce, "Zo mu shiga ciki, tunda ba za ki yi magana ba." Huda ta ce, "Ni gidanmu zan tafi." Hanifa ta ce, "Banda abinki, da nan da can ai duk ɗaya ne. To mu je can ɗin." A gate suka haɗu da su Safiya. Jidda ta ce, "Ina kika shiga ne tun ɗazu ake ta neman ki?" Huda ta ce, "Ina ruwanku? Ni ku ƙyale ni." Anty Hanifa ta ce, "Ku ƙyale ta don Allah ta huta." Safiya ta ce, "Jidda, ƙyale ta kawai. Ana so ana kaiwa kasuwa." Huda ta daɗa jin haushi, ta bi su da gudu suka shige gidan. Safiya daga nesa ta ce, "Idan kin gama kumbure-kumburen, su mama na neman ki a ɗaki." Safiya ta yi mata gwalo ta shige abinta. Huda ta ce, "Anty Hanifa, kin gan su ko?" Hanifa ta ce, "Ƙyale su kawai, zan yi maganin su." Asabar, a yau ne dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Huda Abubakar Sadiq da angonta Dalhat Aliyu. Yayin da ɗaurin auren ya samu tarin manya, iyayen amarya da ango sai murna suke, saɓanin amarya da ango, wanda shi Dalhat ya dake ba kowa ba ne zai fahimci halin da yake ciki, sai wanda ya sani. Ita ko amarya tunda ta ji an ɗaura auren take ta kuka, su Jidda na ta lallashinta, amma fir ta ƙi yin shiru. Sumayya ta ce, "Jidda, ki ƙyale ta, kukan daɗi take yi, yau za ta gidan mijinta." Sauran 'yan uwansu da suke ɗakin suka hau shewa. Huda ta ƙara ƙulewa, ta tashi tsaye, kwance ɗaurin kanta ta yi, ta jefar da ɗankwalin, ta ɗauki gyalenta za ta fita. Jidda ta riƙo hannunta ta ce, "Meye haka Huda? Yanzu abin da kike yi kin ga ya dace kenan? Haba, aure dai an ɗaura, babu abin da ya dace ki yi sai fatan samun zaman lafiya. Mu ma 'yan uwanki za mu taya ki, insha Allah." Sumayya ta matso kusa da ita tana share mata hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, kin ga duk kin ɓata kwalliyarki. Ki daure, insha Allah komi zai zama tarihi. Amma fa sai kin yi haƙuri." Huda dai ta yi shiru bata ƙara cewa komi ba. Ita kaɗai ta san irin zugin da yake mata. Ta daina kuka da hawaye, sai kukan zuci. A ɓangaren Dalhat kuwa, ya sake sai fira yake yi da abokansa suna tsokanarsa, shi kuma yana biye musu. Da ya gaji tashi ya yi ya shige ɗaki abinsa. Wayarsa ya ciro daga aljihu ya yi dialing number. Huda Kawai sai ya ji ƙarar wayar a ɗakin tashi. Yayi ya ɗauko wayar, ya ga sunansa ne a kan wayar, an rubuta Yaya Dalhat. Bai san time ɗin da ya yi murmushi ba. Ni Mufida da nake gefe na ce, wannan murmushi na meye? Oho. Tunani yake, ya aka yi wayar ta shigo ɗakinsa? Sai ya tuna ashe fa jiya ta shigo. Layin Jidda ya kira, har ya katse bata ɗaga ba. Sai a kira na biyu sannan ta ɗaga, shi ma sai da ya kusa katsewa. Faɗa ya fara yi mata, wai don mene yake kiranta ba za ta ɗaga ba. Haƙuri ta bashi ta ce, ba ta kusa ne. Gyara kwanciya ya yi sannan ya ce, ina Huda? Jidda ta kalli Huda da ke kwance idonta a lumshe. Dalhat ya ce, baki ji me na ce ba ne? Halan Jidda ta ce, ba ta kusa, bari a kai mata. Katse wayar ta yi, ta zo ta kamo hannun Huda ta ce, zo mu je ki ji. Ta yi hakan ne saboda ƙawayensu da ke cikin ɗakin, don ta san Huda za ta iya ba su kunya. Ita dai Huda zama gunki ta yi. Jidda sai janta take yi har suka samu wurin da ba mutane, sannan suka tsaya. Wayar ta fara kuka. Jidda ta sauri ta ce, ga ta nan, ta miƙa ma Huda wayar. Huda ta ce, waye ne? Jidda ta ce, ki sa a kunnen ki mana sai ki ji. Huda ta ce, wallahi sai dai sa hands free. Jidda ta ce, oho dai, ke kika sani. Duk abin da suke faɗa yana jiyo su. Karɓar wayar ta yi ta sa a hands free, sannan ta ce, hello, waye? Dalhat da ke kwance, tashi ya yi zauna. Ya ce, mijinki ne, Dalhat. Jin sunansa sai gabanta ya faɗi. Ta kalli Jidda da ke gefe, ita ma ita take kallo. Ya ci da cewa, alhamdulillah, yau an ɗaura aure, kuma insha Allah yau ba sai gobe ba. Za ki bambance shi na yayi ƙwari ko bai ba. Kuma zan gwada miki iskanci na. Kin sa ni a hands free ko? To duk cikin waɗanda suka ji, ba mai ceton ki. Don haka sai ki fara shiri zuwa anjima. Yana gama faɗar hakan ya katse wayar. Huda ta ɗago da jajayen idonta da suka rine saboda kuka. Gashi muryarta ya dishe ta ce, Jidda kin ji ko? Kin ji abin da Yaya Dalhat ya ce ko? To wallahi ba zan iya ba. Mu je ki faɗa wa su Hajiya, kada su kai ni gidansa. Kashe ni zai yi. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Jidda ta ce ki yi haƙuri. Zancen faɗa wa su Hajiya bai taso ba. Huda ta ce to ni yanzu ya zan yi? Kin dai ji muguntar da ya shirya. Jidda ta ce eh, mafita ɗaya ce. Ki yi haƙuri. Duk abin da ya sa ki kada ki yi masa musu ko gardama. Ina ganin hakan ne kawai mafita. Huda ta miƙe tsaye ta ce, haba, wannan ba mafita ba ce ba. Jidda ta miƙe ta matso kusa da Huda ta dafa kafaɗarta ta ce, yanzu meye mafita tunda kin ce shawarar da na kawo bai yi ba? Huda ta ja dogon numfashi tare da zub da ƙwalla ta ce, Jidda, ni dai taimako ɗaya za ki yi min. Jidda ta ce, wani irin taimako? Huda ta ce, yauwa, so nake don Allah idan an kai ni gidanku, ku zauna a ɗakin ƙasa. Don Allah, kada ki rufe ƙofar baya. Jidda ta ce, me hakan ke nufi? Huda ta ce, hakan yana nufin idan an kai ni kowa ya watse zan gudo wurinku. Kin ga ba kowa a ƙasa, asirinmu a rufe. Ko da ya shigo sai dai ya ga ba kowa. Jidda ta ce, haba Huda, kin sani dai komi gudun da za ki yi sai ya kusance ki, tunda dai an riga an ɗaura aure. To meye ya yi saura? Gara ki yi haƙuri kawai. Nan da wata 9 mu sha suna. Ta ƙarashe maganar cikin tsigar tsokana. Huda ta ce, wallahi jikina ba na Dalhat ba ne. Bai isa ba. Jidda ta ce, to shi kenan. Zan yi yadda kika ce, tunda kin ƙi jin shawarata. Komawa cikin ɗaki suka yi. Ita dai Huda jikinta duk ya yi sanyi. Dalhat kuwa tunda suka gama waya da Huda ya faɗa kogin tunani. Wani sashi na zuciyarsa tana cewa kada ya yi mata abin da ya yi niyya. Wani sashi kuma tana ingiza shi. Yana cikin tunanin ne ya ji kiran sallar magariba. Firgigit ya tashi kamar ya tashi daga barci. Falo ya fito ya tarar da abokanansa sun fita waje suna alwala. Shi ma ɗaki ya koma ya yo nashi alwalar. A ƙofar masallaci ya same su. Shiga suka yi. Amarya kuwa tunda ta ga yamma ta yi take kuka. Su Jidda sun yi lallashin har sun gaji. Bayan sallar isha ne Anta Asiya ce ta shigo ɗakin, ta tarar da Huda can ƙarshen gado tana kwance. A lokacin ƙawayensu duk sun tafi, ya rage saura su Sumayya. Anta Asiya ta zo kusa da ita ta ce, Huda, ki tashi ki shirya, yanzu za a kai ki ɗakin mijinki. Huda ta ɗago kai ido cike da ƙwalla ta ce, Anti, ni ba inda za ni, don Allah ku ƙyale ni. Kin san me ya ce min? Anti, Anty Asiya ta ce, "A'a." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.